Thunder Blowers Online TV.
Zan so kai mana sharhi, wani darasi za a ce misali ko kuma dai wani karatu kuka koya ga distinguished Senator Kabiru Marafa, 'yar alaƙar da kuka yi da shi?
Shi sanata, in aka ce yau ga magana ta gaskiya, yau da shi ya fahimci cewa wannan abin shine gaskiya, to in iya sanin mu, in duk duniya za ta ce ba haka nan ba, To ba zai kauce wannan abu ba.
zai kauce ma.
So ka ga gaskiya, ka yi tsayin ka, wanda kuma in muka dibi mutane yau da gobe, ba gaskiya suka dibi, mutane suka dibi. Za su dibi cewa mi mutane suke tunani, mi za a ce in ai kaza, a'a, ba menene gaskiya ba. So zama da distinguished senator, mun koyi a riƙe gaskiya, ya zan cewa a kalli gaskiya kuma a yi aiki da ita. A distinguished senator yana riƙon amana. In kuka kulla da shi, aka ce za a abu kaza, ko a ce ko a sa lokaci ko a sa sharaɗi, shi zai bi abun nan kamar yadda aka kulla, ba zai kauce ma wannan abun ba, sai dai in kai ka saba. Yana damuwa sosai akan cewa shi ya isar da tashi amana. Saboda haka kai in ka yi naka, in ba kai ba, shi dai lokacin to hankalin shi ya kwanta. So mun koyi wannan, mun koya daga sanata jinƙai. Sanata yana da jinƙai, yana da tausayi, yana son ya ga mutane sun fita daga cikin ƙangi. Idan ya ga yanayi na talauci, kamar ta ɓangaren abincin da mutane ke ci, kila ba wani abun da kai kawo ba ne. Idan ya ga yanayin gidajen mutane, idan ya ga yanayin suturan mutane da yanayin rayuwarsu, za a ga ran shi har cikin birnin rayuwar shi ya ɓaci, kuma yana tunanin ya za a yi irin wannan abun ya kawu. Sannan na huɗu, sanata na da tsananin tsananin hangen nesa, kuma wannan hangen nesa ne ma yasa ya zama gina mutane to shine mafi girman abin da ya samu gaba, don ya fahimci cewa idan aka gina mutum, mutum ɗaya ma aka dace, to shi kenan sai ga an gina ƙasa. Da yawa ƙasashe sun shiga cikin matsaloli manya-manya, amma sai a samu mutum guda jajirtacce wanda shi ya hida cikin ƙasar nan, cikin wannan wahalar. Haka ma a family, ka isko tarihi gare su na rashin wadata, tarihi na wahala da ƙarancin al'amura, amma an san mutum guda wanda Allah ya fitar, to sai ka ga wannan mutumin ya hidda duka familin ko kuma garin daga cikin wannan. So akwai wannan hangen nesa. Akwai wani masanin falsafa na China, Confucius, yake cewa idan kana son ka yi shiri na shekara guda, to ka shuka shinkafa. Idan kana son ka yi shiri na shekara 10, ka shuka itatuwa. Amma idan kana son ka yi shiri na shekara 100 zuwa sama, to ka dasa mutum, saboda mutum shi zai gina generations, al'umma ta gaba da ta baya da mai zuwa da makamancin haka nan. So mai tsinkan nesa shi ɗai ka tunanin gina mutane. To sanata yana da wannan tsinkan nesa. Shi yasa da muka fara lissafi, mun samu waɗannan mutanen waɗanda aka ce kai tsaye sanata shi ya taimaka musu sun fi 1,000.
Mutum dubu
Sun fi 1,000 waɗanda shi ya taimaka musu ko da dama karatu ko kuma dama ta samun aiki.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder.